تعالى نحمده ونستعينه وننفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis, 15 ga watan Almuharram, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 10 ga watan 7, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Suwar min Hayati Sahaba na babban malam musulunci Abdurrahman, Dr. Abdurrahman Rafatul Basha, muna kan magana akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Az-Zubair bin Awwam, sahabin manzon Allah Az-Zubairu dan Awwam, wanda mun yi magana akan cewa shine farkon mutumin da ya fara cire takwabi da sunan addinin musulunci zai yaƙi. Haka kuma ya faru ne lokacin da mutanen garin Makka suka fara yaɗa jita-jitan cewa ai sun kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi kidnapping ɗin shi, za su kashe shi. Ya cire takwabinsa ya kutsa cikin mutanen garin Makka, ya je yake neman inda aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya kai masa ɗauki. Ashe magana ce ta jita-jita. Da ya je tar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen, Annabi shi kadai ne ma a bayan gari. Manzon Allah ya ce, "Ya Zubair, ranka takwabi?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da na ji." Manzo Allah ya ce, "Allah ya maka albarka, kuma Allah ya wa takwabinka albarka." Wannan yasa ya zama shine farkon mutumin da ya fara zare takwabi da sunan addinin musulunci a tarihin musulunci gaba ɗaya. Sannan mun faɗi cewa ya sha fama ƙwarai da gaske a wajen baffansa, wanda baffan shi yakan kama shi ya sa cikin tabarmar kaba, ya naɗe shi, ya naɗe shi, ya ɗaure bakinta ta wajen ƙafarsa, ta wajen kan shi ya zo ya sa ciyawa, ya cinnawa ciyawar wuta, ya dinga shaƙar hayaƙi ta manumfasarsa, hayaƙi ya dinga shigan mishi ido yana hawaye, ya dinga shigan masa kunni, zafin wuta yana turara shi. Amma idan ya cire shi, ya ga kamar zai mutum, ya cire shi, sai ya ci, "Ya magana addini?" Sai ya ce, "Ina kan nan akan addinin Allah ɗaya ne, gumaka ba alloli ba ne." Kuma ya dinga bin shi kwararo kwararo, saƙo saƙo, yana dakwantan me yake yi don kada ya bashi wata dama da zai yi addinin musulunci. Muka ce duka wayannan ababen sun faru ne fa yaron yana ɗan shekara 16, 18, yana ma yaro ba babba ba. To za mu tashi inda Mala yake cewa wa fi yawmi Badrin. Mala ya ce a ranar yaƙin Badar, lam yakun ma'al muslimina ghairu farasain. Yace kwata-kwata musulmai ba su da wani abin hawa kwata-kwata face dawakai guda biyu. Za a tafi yaƙin Badar, dukkan musulmai babu wani abin hawa da suka yi amfani da shi illa doki ƙwaya biyu. Asali yaƙin Badar mun sha faɗan cewa dama ba manzon Allah ya fita yaƙi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin ayarin Abi Sufyan sun dawo daga ƙasar Sham wajen siyo kayan da za su kawo wa mutanen garin Makka. Kamar da aka saba, za a tara kuɗi a ba Abu Sufyan, a haɗa shi da wakilai, ya je ya siyo kaya ya kawo garin Makka, kowa ya bashi kayansa, shi kuma a sallame shi ladan wahalarsa da ɗawainiyarsa da kuma hidimarsa. Mazalla sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin Abu Sufyan ya taho zai keta ta bayan garin Madina. Sai manzo Allah ya ce wa mutanen garin Madina, sahabbai, mu je mu tare Abu Sufyan da ayarinsa, mu ƙwace kayansa a madadin dukiyarmu da suka ƙwace lokacin zamanmu a garin Makka kafin mu hijira. Idan za ka hijira, za a ƙwace dukiyarka, a ƙwace ayanka, a ƙwace matanka, da abin da ka mallaka za a ƙwace. Manzo Allah ya ce sai mu rage asara. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Idan mutum ya maka mummuna, karama gwargwadon mummunan da ya maka. Famane tada alaikum fa tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Da haka manzo Allah ya ce mu je mu ƙwace dukiyar. Aka ɗebi sahabbai mutum 313 suka fita taron Abu Sufyan. Abu Sufyan.
Kan su ya gama da manzala da sahabbai, sai samu labarin cewa fa ga abin da annabi ya shirya. Da wuri wuri ya tada wani mahayin doki da ya kware wajen zama akan doki da kuma iya sukuwa, ya ce kai sauya gaya mutanen garin Makka cewa gafi Muhammad ya fito zai karya su ya ƙwace dukiyarsu. Shi kuma Abu Sufyan sai ya ɗauki hanya mafi tsawo, ba shortcut na jikin Madina ba, sai ɗauki hanya mafi tsawo ta baya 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 bayan Madina, ya ɗauki hanya da za ta kawo shi garin Makka. Duk da kayansu ya tsallake, annabi su sun kafa tarko a Badar, amma Abu Sufyan suka samu labarin ya ƙetare teku, ya zagaya ta bayan teku, ya bi hanya mafi tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyar ta riga ta wuce. Su kuma mutanen garin Makka suka ce ko da dukiyarsu ta wuce, sai sun zo sun yi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan suna mishi ƙarfinsu, dan gaba kan irin wanda ya ƙara faruwa. Haka aka yi, aka zo aka haɗu a Badar. Manzo Allah ya shawarci muhajirun, ga abin da yake faruwa, mu ba fito da niyyar yaƙi ba, mun zo ne mu a mutar wani ayarin da ba su wuce mutum 10 ba ko 20 da mu ƙwace dukiyarsu. Abin yanzu ya rikide ya koma yaƙi da mutum 1,000 da kusan 200. Ya kuke gani za a yi? Mutanen garin Makka suka ce, ya ma'aikin Allah, mu ba abin da za mu illa an ka ba da dama a yaƙi za mu yi yaƙi. Ya ce nemi shawaran Ansarawa, suka ce, ya manzo Allah, in ka ba da shawara yaƙi za a yi yaƙi. Shikenan manzo Allah ya sha da sahabbai, aka nemi taimakon Allah, aka shiga aka gabza yaƙi. Amma da yake ubangiji ne yake yaƙin, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, Allah ya kawo agajin shi da taimakonsa, mala'iku suka sako, aka yi nasara a filin, aka kashe manya-manyan arna guda 70. To a wannan yaƙin ne da kowane yaƙi tsanani a tarihin musulunci. Mala ya ce musulmi ba su da abin hawa face dawakai guda biyu. Wa kanat ihdahu mali Zubair bin Awwam, doki ɗayan na sahabin manzon Allah ne da muke magana akan shi, a Zubair dan Awwam. Famtaqa sahawata farasihi, da haka sai ya hau inda ake ɗaura sirji akan doki in za a zauna kan gadon bayan doki inda ake sa sirdi, sai ya hau ya zauna a wajen. Wala ala ra'si imamatan safra, sai ya ɗaura rawani akan shi, yalan rawani shi Zubairu. Dokin ma bai tsaya wani neman sirdi, wani a nemi abin hawa, a nemi katifa a zauna, a sa shimfiɗa, duk wannan ɓata lokaci ne. Yaƙi za a je ba jin daɗi ba ne. Kan dandamalin bayan doki ya hau ya zauna, ya ɗauki rawani yalo ya ɗaura a kansa. Walamma amadda Allahu nabiyahu bil mala'ika, duk cikin sahabbai ba wanda ya yi rawani yalo sai shi kaɗai. To lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kawo annabinsa agaji na mala'iku su shiga yaƙin a taimaki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa idza alaihim ama'imu sufrun, sai gashi duk mala'ikun da suka sauko farfajiyar filin Badar sun sauko ne su ma da rawanin nika yalo. Wani ya iya tunani ya ce, to tunda mala'iku sun sauko yaƙin, me yasa ba su kashe arnan duka ba kawai amma huta gaba ɗaya ba? Ai mala'ika ɗaya ya kai ya kifar da duniya, kuma su mala'iku suka sako filin yaƙin, me yasa ba su kashe arnan duka ba aka ma bar wasu suka koma da rai? Akwai al'amarin Allah da ya kaddara cikin su ai sun musulunta. Khalid ya musulunta, Abu Sufyan ya musulunta, waye ya musulunta. Inda Allah ya saukar da mala'ikun sun kashe su gaba ɗaya, wannan da za su musulunta ya za a yi? Shi yasa al'amarin Allah da hikima yake. Allah da yake ya san gaibi, cikin su akwai masu musulunta, sai Allah ya kaddari mala'iku su kashe wadda Allah ya tsara su kashe, sauran a bassu, saboda wasu ajalin lokacin mutuwar su bai yi ba. Ƙa'idar Allah kuma shine Allah baya kashe bawa sai ajalinsa yayi. Wasu kuma Allah ya kaddara za su musulunta, lokacin bai yi ba, Allah sai tsara a basu dan lokacin musulunta su yi su musulunta. Abu Sufyan kaga ya musulunta ne a Fathu Makka, wanda an yi ta ne kaga bayan Annabi ya hijira da lokaci mai tsawo. To shi mala'iku suka sako da wannan rawani irin na Zubair Awwam. Fa qala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, manzo Allah sai ya ce, innal mala'ikata nazalat ala simaz Zubair. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku sun sauko daga sama a sura da yanayin dressing din Zubair dan Awwam. Ga nan mala'iku ina kallon su gaba ɗayansu da rawanin nuka a kansu, yellow yellow yellow. Shigan ma da Allah zai ba su dama su yi, Allah ya ba su dama ne su yi shiga irin na Zubair dan Awwam. Mala'ika ba mutum bane. An halicci mala'ika ne daga haske, ɗan adam daga turɓaya, aljanu daga wuta.
To yaya kuma mala'iku suka zama suna da kai har da rawaninnika? Idan Ubangiji, Ibn Baz ya ce idan Allah ya tsara mala'ika zai yi wani aiki da Allah ya tsara ya yi aikin, idan lokacin aikin ya yi, mala'ikan ya zo wajen da za a yi aikin, automatic ne, wani abu ne automatic kawai, jinsin jikin mala'ikan zai rikide ya koma abin da Allah ya tsara. Mala'ika Jibril yana zuwa wajen manzo Allah a surar Dihiyatul Kalbi sosai, yana zuwa rasi a surar Dihiya, amma ba a taɓa samun aron gama lokacin da ga Jibrilu ga Dihiya ba. In bayan Dihiyatul Kalbi ya tashi, sai Jibril ya zo. In Jibril ya tashi, sai Dihiya ya zo. Sahabbai suka tambayi Dihiya su ce, "A ba yanzu ka tashi ba?" Sai ce, "Ba ni bane." Da Annabi ya faɗa musu cewa Jibril ne yake zuwa sunan Dihiyatul Kalbi, daga ne suka gane. In Dihiya ya tashi ya dawo, suka ce mishi, "Ba yanzu ka tashi ba?" In ya ce ba shi ba, sanar ɗazin mala'ika Jibril ne. To da haka daga lokacin yayi, idan mala'ika zai rikide ya koma surar ɗan adam, daga ya zo wajen da Allah zai wanzar da aikin, kawai automatic jiki ya canza. Daga ya gama assignment din ya bar wajen, jiki sai da na mala'ika. Ba wani abu ne a hannun shi mala'ikan da zai dinga canza kanshi daga wannan sura zuwa wannan sura. A ba a hannun mala'ikan yake ba, wani abu ne pre-plan a wajen Ubangiji. To shine wa abla azubairu fi Badrin bala an yaliqu bi farisin kamiyyin mithlihi. Malai ce kuma Allah madaukin sarki a wannan yaƙin ya nuna mana jarumta Zubair dan Awwam a filin Badar, irin jarumtar da ta dace da gwarzo gwargwadon irin Zubairu. Wato a filin Badar Zubair dan Awwam ya yi matuƙar jarumta, ya nuna mazantaka, mazantakar da ta dace da irin gwaraza irinsa. Ka san akwai gwarazan da in ana maganan wani gwarzon su 'yan mata ne. Eh mana, akwai wani gwarzon da a wani waje ne gwarzo, shi ma ya je gaban gwaraza shi ma ba gwarzo ba ne. Haka ne? To idan ana maganan jarumai gwaraza wadda suke tsaran Zubairu, to a filin Badar ya nuna jarumta irin ta sa'anninsa, da ba irin wanda suke ƙasa da shi ba. Walaqiya ta'ifatun min sanadid mushrikin masari'ahum ala yadayhi. Kuma manya-manyan arna mushrikai lafta da jibga jibgansu da yawa sun haɗu da ajalinsu a hannun Zubair dan Awam, dan manyan arna shi ya kashe su. Mali ce waqat tatamallaku kadahshatu, firgici ma zai iya kama ka, idza arafta, idan ka ji labarin cewa fa anna hada sur'ahu, cewa wadda Zubairu ya kashe daga cikin su ma akwai inna ma huwa ammuhu Nawfal bin Khuwailid sahibul hasir. Wadda Zubairu ya samu daman kashewa a filin Badar, akwai wannan babban nasa Naufal bin Huwailid, wadda yake naɗe shi cikin tabarma ya kunna masa wuta. Cikin taimakon Allah, Allah ya ba Zubairu dama ya kashe shi a filin Badar. Ba shi ya sa shi a tabarma ya cinna masa wuta, shi kuma Ubangiji ya datar da shi kashe shi ma yayi. Kaga abin da ya masa a gida a lokacin ana garin Makka, yanzu Allah ya ba shi dama ya rama, shi ya azabta da shi kuma ya kashe shi. Addinin Musulunci abin da ya sani shine dan uwanka shine musulmi. Shi yasa manzo Allah ya ce al muslimu akul muslim la yazlimuhu la yahqiruhu wa la yuslimuhu. Manzo Allah ya ce musulmi shi dan uwan musulmi, bai zaluntarsa, bai cutar da shi, bai kyararsa, bai miƙa shi wani kuma ya zalunce shi. Amma kaga idan aka zo aka ce wannan dan uwanka na jini ne amma arne ne, to wannan musulmin ya fi kusanci da kai a musulunci akan ɗan uwanka na jini arne. Wannan musulmin da ba ɗan uwanka ba, addini ya haɗa ku, ya fi kusanci da kai akan ɗan uwanka na jini arne wadda shi bai musulunta ba. Da ƙa'idar musulunci. Mali ya ce wa fi yawmi Uhudin, a ranar yaƙin Uhudu, baya Zubairu Rasulallah alal mauti fi hadhihi al-ghazwa. In ba manta ba, dama a bayan Badar next yaƙi Uhudu ce ta biyo baya, wadda dama mau'id ɗin Uhudu a Badar aka yi shi. Lokacin da aka kashe arna guda 70 manya, sai suka hau kan dutse su arnan suka ce, "Muhammad, mun yanzu yanzu kan mun yadda ka ci nasara a kanmu a wannan yaƙin, amma idan ka isa a sa lokaci Lokaci kaza, lokaci kaza, a haɗa a Uhudu. Annabi ce na yadda a sa lokaci. Aka sa lokaci, aka je Uhudu. Sahabbai suka fita, annabi ya fita, mushrikai suka zo, aka haɗu a Uhudu. Uhudu wani dutse ne da ke bakin garin Madina, wanda manzo Allah ya ce Uhudun jabalan yuhibbuna wa nuhibbuhu. Manzo Allah ya ce Uhudu wani dutse ne gashi nan, dutsen da yake son mu ne, mu ma muna son. Allah ya kaddara abin da ya kaddara zai faru. Manzo Allah ya ce wa sahabbai su hau Jabal Rumat, dutsen maharba, kar su sauka. Suka ga an kama an gama yaƙi, ana kwasan ganima, suna ga za a yi ba su, suka sauko. Allah ya kaddara abin da ya kaddara, aka kashe mutane sahabbai kusan 70. A nan ne aka kashe masu Sayyidina Hamza a hannun Wahshi ibn Harb. To da aka zo yaƙin Uhudu, da za a tafi Uhudu, Zubair dan Awwam sai ya yi mubaya'a ma manzon Allah cewa in na tafi yaƙin nan, ya ma'aikin Allah, na ba da raina 100% ma Allah da manzo. In na tafi zan yi aikin da kawai ba maganan in dawo, zan yi ƙundin bala ne in shiga yaƙin da nufin sai an ci nasara ko in mutu. Na ba da raina ma Allah da manzo a wannan yaƙin da za mu fita. Dan an san mushrikai sun yi mummunan shiri. Falamma ishtadda al-karbu ala al-muslimin, lokacin da yaƙi yayi tsanani, damuwa ta kai makura ga musulmai, wa tafiqu yanhazimuna fi kulli ittijahin. Mala ya ce zama na ta tarwatsa musulmai ta kowane gefe. Musulman da suke gaba an tarwatsa su, na baya an tarwatsa su, na tsakiya an tarwatsa su, na gaba an tarwatsa su. Musulmai ta kowane gefe kawai tarwatsa su ake yi. Ra'ar rasulu sallallahu alaihi wasallam farisan ala farasihi, annabi sai ya hango wani jarumin arna akan dokinsa. Yau kayo bil muslimina ashaddal iqa, yana ta kashe musulmai iya kashewa, shi kadai fa, ya kashe wannan, ya kashe wannan. Annabi na kallon shi yana ta kashe masa sahabbai. Wa yaqtulu rijalahum a'nafal qatl, yana ta kashe musulmai mafi tsananin kisa. Faltafata ila Zubair wa qala, annabi sai juya ya kalli sahaban Zubair dan Awwam, ya san shine zai iya masa wannan aikin. Annabi sai ya ce masa ilaihi ya Zubairu. Annabi ce Zubairu, je ka kashe mun shi. Annabi ya san zai iya ne, ya ce ya Zubairu, je ka kashe mun wannan mutumin. Fama kadat kalimatur rasuli tulamisu sam'ahu. Mala ya ce kankace kiftawan ido, kalmar manzon Allah na shafan kunnen Zubairu, hatta habbakal asadi adiyan, sai yayi wani kukan kura kamar irin firgitaccen zaki ɗin nan. To zaki yanzu ya ga abinci ma bai firgita ba, ya kare, ballantana ya firgita. Ya wani yunkuri, ya wani zabura kamar wani firgitaccen zaki. Wasai da makanin fauƙan nas, mutane fa tsaye suke fa, da yayi wani tsalle ta kafaɗin mutane yake tafiya. Kawai sai dai ka ji an taka ka, an yi tsalle an taka wancan, ta kan mutane yake tafiya. Wa wathiba wa wathaba wa wathiba alaihi wa huwa ala jawadihi, kawai ya dira kan, ya tsalle ya dira kan wannan mutumin yana kan dokinsa. Wa tanaqahu wa hawa bil ard, ya cakume shi, ya rungume shi, ya jeho shi daga kan dokin, sannan suka faɗo ƙasa tare. Wa ja'ala yatadarrajani ma'an, sai suke ta jujjuyawa. To kaga Zubairu ya rungume shi sun faɗi, sai a murgina Zubairu yana ƙasa, shi ma ya murgina shi, Zubairu ya hau sama. Haka kowa na so ya zama shine a sama, zai samu daman kashe ɗan uwansa. Haka ake ta murginawa, haka ake ta murginawa, hatta ala fauqa sadrihi. Allah ya ba Zubairu sa'a, ya hau kan ƙirjin mutumin ya danne shi. Mutumin yayi yayi ya juya, ya kasa juyawa. Zubairu ya samu dama, wa qatalahu, ya kashe arnan. Annabi ya ba da doka, ya wanzar da dokan manzon Allah. Fa faddahu rasulu hina idhin bi abihi wa ummihi. Annabi sai ce fidaka abi wa ummi ya Zubairu. Manzo Allah ya ce ya Zubairu, ina baka fansan mamata da babana. Yana daga cikin mutanen da a tarihin musulunci kamar su uku ne annabi taɓa ce musu fidaka abi wa ummi, na baka fansan mamata da babana ya Zubairu. Wannan mutumin da an bar shi, Allah ne san ya aika aikan da zai wa musulmai. Bayan Uhudu, wa fi yawmi Hunainin, a yaƙin Hunain, Aushakal mushrikuna an yuhidu bi rasulillah. Mushrikai sun yi wani tarko. Tarkon shine su ga sun kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane gefe. A Hunainu dama target ɗin arna shine yaya za su kashe Annabi kawai. Su a tunaninsu idan sun kashe Annabi, musulunci ya tsaya. Ba shine jagoran addinin ba? Duk plan da aka yi shine a kashe Annabi. To sai suka yi dabaran ya za su kewaye manzon Allah su samu daman yi mai kwab ɗaya su kashe shi. Fama zala yuda'inuhum hatta azalun an makinihim. Zubairu bai gushe ba yana ta kashe su, yana matsar da su daga inda suke, ya matsar da na gaba, ya kuma ya matsar da na daman Annabi, ya matsar da na hagun Annabi, ya je ya komar da na bayan Annabi baya, kafin na wayannan sun yi kan manzon Allah, ya zo a guje su ma ya yi kansu. Haka duk sai da ya nesanta su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashakal mushrikuna li ahadi qadatihim min Faris yada'u rumhahu ala atiqihi. Akwai wani kwamandan da ya yana cikin kwamandojin da suka zo taya arnan garin Makka yaƙi. Shi kwamandan sojan haya ne, ba ɗan Makka ba ne, ba Baƙuraishi ba ne, ba Balarabe ne, ɗan Faras ne, ɗan mutanen Iran ne. An gane? Daga Iran ya zo. Da haka ya ɗaura a kibi mashinsa a kan kafaɗarsa. Wa ya asibu rasahu bi mala'atin safra wasta'anu alaihi. Daka ya ɗaura rawaninsa yalo a kansa, shi wannan kwamandan. Sai suka nemi taimakonsa cewa don Allah ka zo mana ka taimaka mana mu kashe wannan mutumin da ya hana mu mu kashe Annabi. Kina Zubair ɗan Awwam ya zo ya taimake su su kashe shi. Wa sa'aluhu anhu, sai suka tambaye shi cewa ko ka san ma mutumin kuwa? Faƙala, sai shi wannan kwamandan ɗan Iran ɗin da yake ya jima a garin Makka ya san waye Zubairu, sai ce hada Zubairu al-Awwam. Sai ce lalle ni kuka zo ku nemi taimako na in je in kashe muku wannan mutumin? Ai wannan mutumin da kuke gani shi Zubairu ɗan Awwam fa, idan ba ku san shi ba yau ku san shi. Wa halifu billati wal Uzza, ya ce kuma na rantse, ina muku rantsuwa da gunkin Lata, ina muku rantsuwa da gunkin Uzza, la yaqtahimanna jumu'akum, di yawan ku sai ya tarwatsa ku shi kadai ɗin nan. Wa yukhalitanna sufufakum, kuma yadda kuka yi sahu sahu na yaƙi kamar sahun sallan nan, sai ya jirkita muku sahunku. Lokacin da mutum yake sahu number 1, wallahi idan wuta ta yi wuta ba zai san lokacin da zai koma sahu number 10 ba. Haba fathbutu lahu, sai ya ce musu shawara zan baku shine ku tsaya ku mai taron dangi ku yaƙe shi. Kada ku ce wai wane ya zo, ni ma na san ya fi ƙarfi na. Kada ku yi selecting wasu mutane, kawai ku je ku taru masa. Akwai lokacin da zaka ga a yadda wani ke kallon abu daban da yadda wani ke kallon sa. Kai zaka na ganin cewa mutum ɗaya ne sai an masa taron dangi? Eh, ai dan kai baka san shi ba ne sa kake ganin shi kamar mutum ɗaya. Yace ku taru masa. Falakum falam yukadhibu Zubairu zannahu. Yadda mutum ne ya predicting cewa sai ya tarwatsa taron su, sai ya hargitsa sahun su, wallahi Zubairu bai ƙaryata wannan zaton ba. Sai dai abin da ya faɗa sai dai faru. Idh ma labitha, ba a jima ba fa, an ƙasa da ƙasdal mushrikina. Haba, Zubairu ya wani kukan kura, ya tinkari sahun musulman nan kai tsaye, shi kaɗai fa ya tinkari sahun musulmai. Bari mu baka wani misali. Astaghfirullah. Ya tinkari sahun arna shi kaɗai fa. Bari mu ba da wani misali. Da Allah yanzu a yawan mun nan, kuna ga a cikin mun nan akwai mutum ɗayan da za a ce dukkan mun nan ya fi ƙarfin mu shi kaɗai? Akwai da Allah? A duba wanda ake ganin kamar ya fi kowa auki a nan. Kamar yanzu ga Malam Aminu ina kamar ya fi kowa auki ai. Waye? Aminu Gwamna? To yanzu kamar Aminu Gwamna, Ai muna kan ya dan fi kowa auki ai. Yanzu a ce da Allah shi da Allah da yawan mu nan a ce shi kadai ya fi ƙarfin mu, kuna ga zai yi? Ai ko in kana da mata huɗu, idan ka tsokane su faɗa, ko su hudun za su taru a kanka, in kana yana za su fi ƙarfin ka ai. Ko da mata ne wallahi, in dai suka kai su huɗu ba, kuma ya zama faɗan da gaske za a yi ba, wallahi ya kamata a ce sun fi ƙarfin ka. To amma fa saboda ka san kowa da irin halittar da Allah yake masa dan ya ba da wata gudunmawa. Zubairu ajiyar Allah ne, kamar da ka san Khalid dan Walid ajiyar Allah ne, to Zubairu haka yake. Wallahi da ya tinkari sahunsu shi kadai, ba wani sahabi a bayansa, shi ɗaya gayya. Wa tafiqa yad'inuhum, bai gushe ba yana ya soki wannan, ya saru wannan, ya caka wannan, ya yanki wannan, hatta khalada sufufahum, har sai da ya cakuɗa sahunsu. Mutumin da yake sahun farko sai gashi ya koma sahun ƙarshe, shi kadai, ba wanda ya bi shi. Wa zahum anha, duk inda aka jera sahun aka yi layi, wallahi sai da ya matsar da su da wajen suka koma da baya, kuma shi kadai ne ya ji, ba wanda ya bi shi. Dama ka san ya ba da ransa ai. Amma akwai wani bambanci da yake zuciyar sahabban Annabi da arna. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yaƙi ne don su yi shahada su je aljanna. Shi kuma arne yana yaƙi ne don ya rayu ya samu ganima. Ai ba za ka haɗa faɗan mai neman mutuwa da mai neman ya rayu ba. Shi ransa ya bayar, su kuma ran suke so su tanadi, su tanadi. Da kan ga ce mai Zubairu ya kashe na kashewa, ya matsar da su baya. Zalla saifu Zubair bin Awwami maslulan tawala hayati Rasulillahi salawatullahi alaihi. Mali ce takwabin Zubairu bai gushe ba yana zare iya tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yatakhallaf an gazwatin gazaha an-nabiyyu qattu. Mali ce ba a taɓa yin wani yaƙi da manzon Allah ya a rayuwarsa ba wadda Zubairu bai je wannan yaƙin ba, ba a taɓa yi ba. Annabi ya yi yaƙe-yaƙe guda 27 a rayuwa. Akwai littafi su Gazawatul Rasul, iya yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi attending 27 ne. Babu yaƙin da Annabi ya je wanda Zubairu bai je ba, babu shi. وقد تحمل في سبيل الله في سبيل ذلك ما شاء الله أن يتحمل. Mali ce kuma duk wani wahala da ya kamata a ce ya ɗauka, to ya ɗauki iya abin da Allah ya ɗeban masa zai ɗauka, iya wahala ya sha. Hatta innahu lam yabqa udwun min a'da'ihi zahirati aw al-masturati. Mali ce har sai da aka kai matakin da babu wata gaba a jikin shi wadda ana iya ganin ta a fili ko tana iya ɓoyuwa saboda tufafi, illa wa qad juriha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, face wallahi wannan gabar an ji mata ciwo a yaƙin da ya fita da manzon Allah. Kar ka yi tunanin wata gaba wanda kowace gaba ma a jikin shi, in dai gabar da tana jikinsa ne, to a jikin gabar akwai ciwon da aka ji masa a yaƙi. Cinyansa ne, mazaunansa ne, ko ina a jikin shi kawai sai ka samu akwai yanka, akwai suka, akwai sara, akwai harbi, akwai duka, duk a sanadiyan yaƙi. Babu wata gaba a jikin shi da take sunan gaba wadda a jikinta babu ciwon da ya sanadiyan addini, babu. Rayuwa ta yi albarka. Manzo Allah ya ce idan mutum ya ji ciwo a yaƙi na Allah, zai tashi yawmal qiyama, wannan ciwon da ya ji launuhu launu dam, jinin da yake zuba a ciwon kalan shi kalan ji, wa rihu rihul miski, amma wa kanshin shi kanshin almiski ne. Da haka duk jikinsa complete daga kansa har kafarsa ko ina da ciwo, wani ɗanye, wani ya warke, wani na treatment ba gama warkewa ba, an fita wani yaƙin an fama na famewa, an ji masa sabo, an sare shi a kai, an fasa masa kai, an yanke shi a wuya, an soke shi a ƙirji, mashi ya zo ya sa ƙirji ya tare, ya sa hannu ya zara mashin ya wurgar, wajen na jini ya riƙe ya ci gaba da yaƙi. Haka fa rayu. Manufarsu shine wannan addinin ya tsaya, mu da za mu zo a 14th centuries mu samu.
Mu da za mu zo a shekara 1447 mu samu addinin, suka ba da jininsu da rayuwarsu da dukiyarsu da lafiyarsu, suka yi riskin duk abin da ya fi tsada a jiya, shine rai, dan addinin ya tsaya, mu kar mu rasa. Yanzu sai ka samu wani tsinanne ya zo yana zagin shi. Ah, ba da Allah, irin wannan mutanen za ka samu wani ya sha shayi koyi shayin ya ji siga, yana zaune a Zaria, ya zo yana zagi irin wa'annan mutanen. Bai san ko ina ba sai Zaria, amma wa'annan ne abin zaginsa. Wallahi azim, na taɓa jin clip ɗin wani ɗan Shi'a. Shi'a fahimtar da yawa wai sahabban Annabi, in ka cire sahab Aliyu da Ahlul Bait, wai idan kana ganin sauran sahabban musulmai ne, wai a wajen su kai ma ka zama arni. Irin wayannan ne fa yake ganin kana musu kallon musulmai, wai kai ba musulmi ba ne. Ba dan haƙurin Allah ba, Allah mai la ahada asbar ala adan yasma'uhu min Allah, babu wanda ya kai Allah haƙuri na abin da ake cutarwa da ke saurara sama da Allah. Kai ba dan haƙurin Allah ba, sahabin Annabi ɗayan ka zaga a wajen Allah ya kai Allah ya kifar da duniya fa. Amma da yake Ubangiji ya tsara komai mai lokaci ne, akwai ran da za a yi check and balance, akwai da za a yi lissafi. Duk abin da ka faɗa, ai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka furta ka faɗa wallahi face mala'ikan na raqibu ya rubuta, Allah kuma zai tambaye ka, zaka wa Allah lissafi. Ko ba komai, da ka zagi mutum ka je gaban Allah yake sun ka zage shi, ba wanda ka yi shiru ba. Wannan mutum ma fa kenan, ballantana mutum kamar sahabin Annabi. Mala yake cewa wa qad duhna nastaqsi suwar budulati Zubair ba'da wafatin Nabi. Mala ce kuma mun yi yammaci muna ta ƙoƙarin tattara tarihin Zubair dan Awwam bayan rayuwar manzon Allah. Wani zai yi tunanin cewa a to ai lokacin wancan Annabi na raye ne, ai yana ganin Annabi ne. Ka san in ana ganin Annabi din, ai ko wani kamar moral zai zinga zama high. Mai yi dan Allah ba a yi da mutum yake yi ba. Mai yi dan Allah babu ruwan shi da idan mutum, munafiki ne yake dan ganin mutum. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. A zamanin Annabi ga mutum yana abu wai dangane da Annabi, to munafiki ne. Su sahabban da suka ansa sunan sahabbai, Allah suke kalla ba Annabi ba. Lawajadna la taqillu ta'alluqan wa fadhadatan amma kanat alaihi fi ahdi rasulillah. Malaci zaka tarar da a rayuwarsa bayan rasuwar manzon Allah irin gwagwarmaya da yayi, to zaka same ta. Malai yake cewa ba za ka iya cewa ta rayuwar manzon Allah ce kaɗan ba gudunmuwar da ya bayar, ko bayan rayuwar manzon Allah ce kaɗan. Malai na so ya gaya maka cewa da Annabi na raye da Annabi baya raye, babu abin da ya canza a gudunmuwar da yake ba addini, yayi balancing din both side. Wa hasbuna min hadhihi suwari almushriqati alwadda'ati. Malai ce kuma ya isan mana ma idan muna so mu samu misalin irin gwagwarmayar da yayi. Malai ce ga misali mai haske mai haskakawa, ma kana minhu yawma fathi Misr, abin da ya faru da shi a ranar buɗe garin Egypt, Masar nan. Shi ya buɗe Egypt fa, garin Fir'auna shi ya buɗe. Faqad qasada Amr ibn al-As, laqad qasada Amr ibn al-As. Malaki Amr ibn al-As ya tafi kasan Misra li fathiha, domin ya je ya buɗe ta, fi 3500 rajulin min junudil muslimin. Ya tafi buɗe ta da sojojin musulmai guda 3,500, da sojoji ya tafi guda 3,500. Fama in awghala fi ardil Kinanati. Malaci kankace me yana sauka a garin Kinana, shine ƙasar Masar, Kinanawa, hatta sha'ara bi hajati ila madadi. Jikin shi sai ya gaya mishi cewa wannan garin fa na fahimci idan za mu yi yaƙi a wannan garin akwai buƙatar sai mun nemi reinforcement. Mu 35 nan ba za mu yaƙan wa'annan mutanen ba. Tsohon gari yana da hadara ai tun mulkin Annabi Musa fa, tun Annabi Yusuf ma. Kaga Annabi Yusuf yana gaba da Annabi Musa ai. To tun fa lokacin Annabi Yusuf ya zanna a Masar, Annabi Musa ya zauna a Masar.
Fakataba ila al-Faruqi yastamidduhu bima yafidu an hajatihi min al-jund. Sai ya ɗauki takarda abin nan fata, ya rubuta wasiƙa ma Sayyidina Umar yana neman a ƙaro masa yawan sojoji, saboda wannan sojin da ya zo da su ba za su yaƙan wannan garin ba. Fatalaffata al-Faruq hawlahu. Sayyidina Umar yana karanta wasiƙar kawai sai juya hagu, ya juya dama, ya kalli wanda suke gaban shi gaba ɗaya. Falam yajid khairan min az-Zubair bin Awwami. Kawai sai ya ga to ai ba wanda nake da shi ma'ana in dai asalin komanda da zai ci wannan yaƙin ne, ba wanda nake da shi saboda Zubair dan Awwam. Ka sa akwai mutumin da idan ana wani waje, duk wanda zaka kalla ma zaka na ganin ba kowa din sai shi. Akwai wanda ai ba sa an shi a waje, ai babu ko ya zaka ce to waye ne ma nan batu ne, ai ba ma tsaran wani, ai ya fi wani, ya fi wani, duk su wani ma ya fi su, duk su wani ya fi su, ba yi da tsara. Ana samun mutum haka ai. To sai zama shi a babin jarumta, sai na Umar da ya duba sai ga babu tsararsa. Ya ba'athu bihi madadin li jayshil muslimin fi Misr, wanda zai iya turawa ya agaza wa sojin musulmai da ke ƙasar Masar, ba wanda yake da shi sama da Zubair dan Awwam. Wa kana Zubairu yawma idhin qad azama ala ghazwi Antakiya. Shi kuma Zubair a lokacin an riga an shirya masa soji, zai tafi yaƙin Antakiya ne, shi ma nan ma yaƙi zai tafi. Fa qala lahu Umar, Umar sai ya ce masa: ya Aba Abdullah, ya ce masa, ya Zubairu baban Abdullahi, hal laka fi wilayati Misr, shin kana da buƙata in baka gwamna a ƙasar Egypt? Idan aka je aka buɗe, sai in barka zama kai ne gwamnan ƙasar. Faƙala la hajata li fiha. Yace sai na Umar, a ni ban da buƙatan zama gwamna a ƙasar Masar. Kamar yanzu ne fa shugaban ƙasa ya kira mutum ya ce zai bashi ministan kuɗi a Najeriya wajen Emefiele, sai ya ce ba yi da buƙata saboda akwai abin da yake da shi sama da wannan a gaban shi. To a nan dai ban san akwai wanda za ni dai na san an za a bani zan ce ba zan karɓa ba, ni na san za a bani zan ce ba zan karɓa ba, amma a nan ma ina kusan kowa ma za a bashi ce ba zai karɓa ba ko? Ko sai ko shugaban ƙasa ya kira tukunna za a gwada za a gani. A ko ni din ma kana ganin wai sai an kira tukunna za a gane zan karɓa ko ba zan karɓa ba? A to ai ya ce za a gwada ne, to ban gane za a gwada ba. Ka sa akwai abin da mewa sai an zo one on one za a iya ganewa. Ai akwai wajen da fitina ne ga addininka, wallahi alazim, duk yadda kai da imani akwai wajen da idan ka je, na rantse da Allah, wallahi sai ka lalace. In dai a wannan mulkin Najeriya ne, wallahi tallahi sai ka lalace. Idan baka yi ba za a yi da sunanka, in baka yi ba za a yi da sa hannunka. Akwai wanda zai zo ya yi abin, kai shi ya ma alfarma ka samu wajen, ko suka ma ka samu wajen, baka yi saka taka musu birki ba. A wa ta'awunu 'alal birri wala ta'awunu 'alal ithmi wal udwan. Ai idan ka daga kafa aka yi, ai kaman kayi ne, ai wanda ka sa hannunka ai kawai in ka je lahira Ubangiji ya kona ku tayi. Yace shi bai da buƙata gwamna fa gari kasa irin Masar fa. Faqala walakin akhruju mujahidan lillah. Yace amma sai dai in har yaƙi ne za a je, to zan fita in yaƙi dan Allah, amma maganan wani mulki bana so. Mu'awinan lil muslimi, in je in taimaka musulman da suke can, wannan zan je, amma maganan mulki bana ciki. Fa in wajadtu amran qad fataha, in naje na samu Amr dan As ya riga ya buɗe garin kan mu je, lam a'rid li amalihi, ya ce ni bazan bijire wa aikin da yi ba, da haka ba zan yi wani abu na cewa ba a yi daidai ba. A'a, in na je na samu ya riga ya buɗe, zan yi mubaya'a, shikenan kawai shi ya buɗe. Wa qasadtu ila ba'di sawahili farabattu fihi, ya ce zan je in samu gabar bakin garin, in je in yi zaman ribaɗi a garin wajen tare wasu arna za su iya zuwa su zo su yaƙi musulmai don su ƙara ƙwace garin, zan je in tara bakin gari. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Ar-ribat shine dakon bakin gari. Wa in wajadtuhu fi jihadin kuntu ma'a, ya ce amma idan naje samu Amr dan As yana kan yaƙi, to zan shiga mu yaƙin tare da shi dan mu ƙwace garin a hannun arna. Fajahhaza al-Faruq 4000 min jundil muslimin, sai na Umar atake hada squad din sojoji 4000. Wa ja'ala alaihim az-Zubair bin Awwam, 1000 na farko ya sanya musu kuma da shine Zubair dan Awwam wa Miqdad bin al-Aswad. Tawaga ta biyu 1000 ya ɗaura musu Miqdad wa Ubada bin Samit. Tawaga 3000 na 1000 na uku aka ɗaura musu Ubada dan Samit. 1000 na hudun aka ɗaura musu Maslamata bin Mukhallad. Kawo kowane dubu suna da kwamandan su. Wa kataba ila Amr bin al-As yaqul, sai na Umar sai ya rubuta wasiƙa ga Amr dan As yana cewa inni amdattuka bi 4000 rajulin, yace na turo maka mutane mazaje gwarazan yaƙi mutum 4,000, ala kulli alfin minhum, akan kowane 4,000n, akan kowane 4,000 da suke squad, akan su akwai rajulun, akwai mutum ɗaya, fi maqami alfin, shi kaɗai ma dubu ne. A lissafin Sayyidina Umar mutum dubu nawa ya tura? Nawa? 8,000 ya tura. A'a, ga 4,000 mutane, ga kowane mutum ɗaya shi ma dubu ne, su huɗu ma 4,000 ne, ga 4,000, ga 4,000, 8,000. Walamma qadima Zubairu ala Amrin, sannan Zubairu al-Awwam yana zuwa da suka da Amr dan As, wajadahu yuhasiru hisna Babiliyon fil fustati. Sai ya samu Amr dan As kamar nan ne kasan Masar, an kewaye dama garin da ganuwa tun lokacin Annabi Yusufa aka garin yake da ganuwa. Sai ya samu Amr dan As bai shiga garin ba, shi ya da zango ne a bayan ganuwar garin, ya yi tanti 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 aka da sojojinsa, an kewaye garin da ana zaune, ba a shiga garin ba. Farakiba jawadahu wa tafa haula aswaril hisn. Azubair Awam sai ya hau dokinsa ya kewaye katangar da aka kewaye garin Masar gaba ɗaya akan dokinsa tun daga farko har ƙarshe. Thumma haddada rijali amakinahum, sai ya ce wa 1,000 da suke tare da shi, ya ce ku biyo ni, ni 1,000 na kowa zan ajiye shi a wajen da in na ajiye shi kar ya motsa, a nan nake so ya zauna. Da haka ya ce 100 ku tsaya a nan, 100 a can, 100 a can, haka ya raba su ya suka zagaye katangar. Wa tsara hisaru hisn Babiliyon. To abin mamaki, amma sai ya zama kuma gadin yaushe za su buɗe garin a shiga a yaƙin sai ya tsawo. An yi an yi su buɗe garin sun ƙi, sun sa sakata sun kulle ta ciki, suna da abinci kuma isasshe. Wajalan nasu yaqulun, sahaban Annabi sai suke ta cewa inna fil hisni ta'unan, a cikin garin ai akwai annoba da ta afko wa garin, annoba kamar Ebola ko corona. Faqala Zubair, Zubair sai yake ce musu inna ma jina li ta'an wa ta'un, yace ai mu mun zo ne a soke mu mu samu annobar, shahada muka zo nema ai, in mun mutu da annoba mun yi shahada, in mun mutu da sukan mashi mun yi shahada, wai ba mutuwa muka zo nema bane. Aka ce yace to zaman me muke yi? Ya kamata wani annoba ta tsorata mu ne? Walamma ba'al fatu wa kada al-malal was-sa'amatu yanalani min al-muslimin. Lokacin da aka zauna aka zaunu, ya zama har musulmi sun fara ɗeba tsammanin anya garin nan zai buɗu kuwa, suka fara ɗeba tsammani. Qala Zubair, Zubair sai ya ce inni ahabu nafsi lillah, ya ce jama'a ku da ni na ba wa Allah kaina kyauta, na ba wa Allah kaina kyauta, wa arju, kuma ina fata, an yaftaha Allahu biha alal muslimin, sanadiyan wannan ran na ba Allah kyauta ko da za ta salwanta, ina fatan ya zama Allah ya sa sanadiyan haka an samu daman buɗe wannan garin musulmai su shiga su yaƙi. A'adda Zubairu sullaman wathiqan matinan. A wajen fa Zubairu ya samu gwafa-gwafa, ya haɗa tsani tabbatacce mai ƙarfi, dogon tsani. Wasnadahu ila jidari min jidranil hisn, sai ya jingina wannan tsanin a jikin wata katanga cikin jikin katangogin garin. Wa amara rijalahu, sai ya umarci mutum 1,000 suke ƙarƙashin sa, idza sami'u takbirahu, cewa idan kuka ji nayi kabbara, an yujibu jami'an bi sautin wahidin wa an yalhaqu bihi, ku amsa tare, kowa kuma ya hau tsanin ya bi ni. In kuka ji na shiga nayi shiru, kar wani ya biyo ni. Ta ɓare. In kuka ji na shiga nayi kabbara, to ku hau tsani, ku haɗa baki gaba ɗaya ku yi kabbara a tare, ku hau tsanin ku biyo ni. Wa ma huwa illa qalil. Mala ce ana tsaye ana tunanin me zai yi, ba a jima ba kawai, hatta imtashaqa Zubair bin Awwam sayfahu, Kawai can sai aka ji kiyat, Zubairu ya zara takwabinsa. Wa sa'ida darajati sullami fi tarafati ainin. Kawai aka ga kaman wasa ya kama tsanin, tab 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 tab, kawai kan kace me ya je saman tsanin. Hawan maza ya ba hawan mata ba, ba irin wani hawa tap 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 tap, a'a, hawan maza yayi furfur kawai har ya je ƙasa ƙarshe. Wa da sawwara jidaril hisin wa hatafa, kawai ya hau katangar garin. Yana hawa fa yayi kabbara, yana kabbara ya dira, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Fantalaqat wara'ahu alaful hanajiri turaddidu Allahu akbar, Allahu akbar. Kawai a bayan shi ma sai maƙogwaro kenan, mutane suka fara ihu suna Allahu akbar, Allahu akbar. Zubairu ya dira, wayannan sun biyo shi a baya. Fazalzala dawiyyuha qulubal mushrikin. Wannan daga murya da aka ana faɗa a tare, wannan echo, me echo da Hausa? Idan yanzu ka je misali wani katon hall kai ihu, ba za ka ji ihun ya dawo ba? Idan yanzu ka je inda akwai ƙudan zuma da yawa, ba ka sana ba? Shi ake cewa echo, repeated sound by an obstacle, right? Shine murya ta dinga maimaituwa saboda ta haɗu da wani katanga da yake dawo da ita. Da haka muryar da yake a kasan a fili ake yi, ga suna yi, ga iska tana ƙara dawo da muryar. Haba, idan mutum 1000 ne suke ihun, su da yake kaga iska na ƙara dawo da muryar, sai suka ji cewa kamar mutum 10,000 ne suke ihu, kuma 1000 ne ke ihun. Kawai wannan abin da ya firgita mutanen, sai kawai lagon ya karye. Wa alqa Zubairu bi nafsi ila dakil hisin, Zubairu sai fada garin. Wa saba a jindul muslim ala ilqai anfusihim wara'ahu. Yana fadawa kawai kowane sahabi ko tabi'in ya hau kan katangar, kawai shi ma sai ya duro. Ba maganar tsani fa, duk tsawon katangar durowa ake da kafa. Kuma ba a yin katangar da mutum ya sa tsani zai iya kama, wallahi sai mahaukacin tsani. To yanzu ko daga kan tsawon masallacin aka ce ka faɗo, ba aiki ya same ka ba? Wallahi haka suke dinga durowa. Wa alamu suyufahum fi riqabir rum. Haba, kawai suka dinga ɗaura takubbansu akan wuyayen mutanen Ruma. Wallazina azhalatumul mufja'atu, wadda wannan mufaja'a, wadda wannan bazatan da aka musu aka shigo garin ya firgita su. Ai ka san gada sun rufe garin, ba wanda ya sai shiga yi. Kawai sai gashi sun ga mutanen akan su. Firgitan da suka yi, firgita ma tsorata ne, tsorata kuma rauni ne. Kawai sai suka riga suka tsorata. Wa amada Zubairu ashabu ila babil hisin. Zubairu da sahabban shi, su arna sun bai sun fara guduwa, su kuma suka samu dawa sai su buɗe ƙofar garin. Fa fatahu, suka balla garin. Faqta hamatu jumu'ul muslimi, kawai musulmai suka samu shama shigowa garin. Wanqaddu ala aduwwihim inqidad sa'iqa. Mali ce suka hukunta abokanan gabansu, suka diran ma abokanan gabansu irin diran walƙiya. Idan za ka ga walƙiya, ai kawai za ka ganta ta ne zir ta koma. Wala irin wannan sauka ɗayan musulmai suka wa arnar Rumawa da ke Masar, gaba ɗaya suka kashe su. Fahazamuhu sharra hazimatin. Malice suka tarwatsa garin iya tarwatsawa. Wa kataballahu an-nasra li jundihi, Allah madaukin sarki ya rubuta nasara ma sojojinsa. Wa qila suhqan lizalimin. Malice mu kuma sai mu ce nesanta ta aza, nesanta a cikin wuta ta ƙara tabbata ga mushrikai. Allah ya ƙara nesanta su a cikin wuta kenan, ya ƙara dilmiya su da nesanta su cikin wuta. Insha Allah ta'ala ce za mu tashi Simak bin Kaishata, wadda aka sai da Abu Dujana. Amina jin labarin shi, Abu Dujana, Abu Dujana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adahu sayfahu, annabi ne ɗauki takwabin sai mika masa. Wa atharahu bi ala shuyukh al-muhajirin wa fursan al-ansar. Manzo Allah ya fifita shi akan dattawan muhajirin da al-ansar, ya ce ka fi su a wajena, ga takwabina, ce kai yaki. Abu Dujana muna jin labarin shi ba? To shine za mu ji magana sai insha Allah ta'ala rana ita yau. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.